Bismillahir Rahmanir Rahim. Dijama 'yar Fulani kashi na 8. Shiru Minash ta na wasu 'yan daƙiƙu kan daga bisani ta katsa kayan haɗi da sallama mai makeup ɗin. Zaune take ta yi shiru, inda yau take cikin matsanancin farin ciki. Tabbas addu'anta yau ta cika na ganin yayan nata ya mallaki Dijama. Sosai take farin ciki, inda da shigowar wani ma'aikacin gidan take shaida mai ya tara mata duka ma'aikatan gidan, tana son magana da su. Haka ko aka yi, don tuni wannan ma'aikacin yake sanar ma sauran 'yan uwansa, inda ya dawo haɗi da sanar ma da Minash da take hakimce. Ya sanar da Minash da take hakimce cike da wannan mulkin nata, ta miƙe haɗi da yin gaba, inda wannan ma'aikacin ke bin bayanta cike da rara gefe, don bai san Minash ba, amma tabbas ya fahimci yanayin nata da isa ga son girma, don haka yake mata komai tsoro-tsoro kuma cikin rawar jiki. Magana ta yi wa ma'aikatan gidan ta hanyar ja masu kunne akan aikin nasu, don ta ce ba wasa aka ɗauke su yi ba. Sosai suke mata godiya da jin ba wani laifi suka yi ba, don sun firgita da kiran nata. Bayan ta gama musu jan kunne ne sai ga wani mutum sanye cikin kayansa na ma'aikata, don da alama security gidansu ne. Gaishe ta yayi cikin girmamawa, sannan ya bata wani dan briefcase. Amsa ta yi haɗi da masa umarni zai iya tafiya, sannan ya yi godiya haɗi da barin estate ɗin. Da tafiyansa ta buɗe wannan briefcase, wanda ni kaina na firgita da ganin kuɗaɗen da ke cikinsa, don baki ma ba zai iya faɗan yawansu ba. Ɗaya bayan ɗaya ta ɗan raba wa ma'aikatan gidan Aliyu, inda cike da murna suke mata godiya sosai. Ta sanar da su dalilin ba su wannan kuɗi, don yau farin ciki da take ciki ta rasa ma mai za ta yi don murna. Tana cikin raba musu ne sai ga motocin amare ya shigo wannan tamkamemen gidan, inda nan take Fulani suka firfito daga cikin motocin da aka kawo su. Hajiya Sa'a ne ta riko hannun Dijama, wanda fuskan take rufe cikin mayafi. Su kuwa sauran Fulanin sakin baki suka yi suna mai karewa gidan Dijama kallo, inda nan take suka koma yarensu na Fulani. Yasu yasu suka fara gulma ta hanyar cewa mai gari ya sai da Dijama ne. Haka suka dinga gulma, inda wasu ke cewa sai sun faɗa ma Umma don ta zo ba za ta ɗauke diyarta kafin ta jiyo labarin mutuwanta. Sosai suke bin gidan da kallo, wanda a cewansu ko a TV ba su taɓa ganin gida mai tsaruwa wannan ba. Cike da tsoro suke kutsa kai cikin gidan, don ma dauriya ce irin ta Fulani. Gidan kan ba a cewa komai sai dai fatan yi ma Dad godiya. Da za su fito ne kowa ta nufi rugarsu, ko na ce a maida su rugarsu. A nan suka tarar da Minash na rabon kuɗi. Ainihin suka dinga suka shiga suka rufar mata ɗaiɗai. Mom ta hau kiranta cikin sauri, ta dakata da rabon kuɗin haɗi da nufan site ɗin Dijama. Da isanta ta kutsa cikin bedroom ɗinta, inda nan ta ɗauki wayan. Faɗa mom ta fara mata da shi haɗi da cewa ta sauri ta dawo, don Dad na nan a gari kuma ta san zai tambaye ta ita. Tana gama faɗan mata haka ta kashe wayan nata, inda nan Minash ta nufi Dijama da Hajiya Sa'a da take zaune tana ƙara jaddada ma Dijama biyayyar aure. Sosai Dijama maganar Hajiya Sa'a ke shigarta, inda nan Minash ta zo haɗi da mata zolayen da aka saba na amaryan nan, don haka take cewa ba ta cewa amaryar Yaya Aliyu, sai dai ta ce amaryata. Nan Minash ke sanarwa ma Hajiya Sa'a kiran mom ɗinta, inda take shaida mata yanzu za ta wuce. Hajiya Sa'a ne ta kalli Minash ta sannan ta ce, "Okay Minash, kar ki ɗaga wa kanki hankali, ko da kuwa kin je kin tarar da labarin auren Aliyu Haidar ya isan mata, don na san 'yan tsegumi za su iya kai mata labari. Don haka ban ce ki ɗaga hankalinki akan haka nan ba, don dama ko mu jima ko mu daɗe dole wata rana za ta ga Khadija, kuma dole ta rungume ta a matsayin suruka, ko da kuwa ta ƙi ko ta so hakan. Dole ta ɗau haƙuri, don tuni a yanzu an zama ɗaya." Jin shirin Hajiya Sa'a ya sa Minash cewa, "To Umma, sai da safe." Na Hajiya Sa'a ta ce, "To mama na, mu kwana lafiya." Juyawa Minash ta yi haɗi da kai bakin da daidai kunnen Dijama, inda ban ji bai ta ce mata ba, sai dai fita da ta yi tana dariya. Bangaren Justice Madina kuwa ji ta yi duk duniya bata mata daɗi, kuma gashi ta rasa dalilin haka. Tunowa da Minash bata gida ne yasa ta saurin kiran ta haɗi da ce mata da ba za ta dawo, tana son ganin ta. Hajiya Sa'a ko bayan ta gama wa Dijama yan nasihohi da dabara da ba a rasa ba ne, ta yi mata sallama haɗi da barowa daga bedroom ɗin nata, wanda ya sha kayan kyale-kyale da more rayuwa har yayi yawa. Bin ɗakin Dijama take da kallo, inda take mamakin irin dukiya da aka kashe a wannan gida, inda a ranta take cewa dama a rayuwanta na duniya za ta iya shigowa cikin irin wannan gida. Lokaci ɗaya ta tuno da ummanta, inda nan take hawaye ya fara bin kuncinta, dan sam ba za ta iya nisa da umman nata ba, amma yau ga ta a irin wannan gida kuma ta bar umman nata a cikin ruga.
Kuka take sosai dan sai a yanzu take jin kewan ummanta a zuciyarta. Da fitowar Hajiya Sa'a ne suka yi kicibus da su Aliyu Haidar, wanda su uku duka sun sha farar shadda, wanda ya kuma bayyana haiba da kwarjininsa. Tafiya suke yi suna tsokanansa, don yanzu Abbas shi kansa ya sallama da son da aminin nasa yake ma Dijama, don haka ya haƙura da wani ƙin auren nata da yake yi, ya ɗau komi nufin Allah. Hajiya Sa'a ne ta hau cewa, a angwayen nawa ne a haka, ba shakka kowa ya ganku ya ga angwaye.
Wannan kamshi haka da Haidar kuke zubawa? Kafin Aliyu Haidar ya bata amsa ne tuni Abbas, wanda dama surutun ta san da zamansa, ya ce, Eh Umma, baki ga bakinsa sam ya kasa rufewa ba saboda yau Allah ya yi an kawo masa nurul kalbinsa. Dariya duka suka yi, inda Hajiya Sa'a ta ce, an zo ganin amaryan kenan. Sai a sannan Anwar ya ce, a'a, mun dai zo masu nasiha, ai amarya mun santa, mun saba ganin ta tun ba yau ba, amma tun daga ki Umma ai shikenan, mu nan za mu bar sa, sai ki masu nasiha baki ɗaya. Dariya Abbas yayi haɗi da cewa, ƙwarai kuwa ango, a kwana lafiya, ya gaida amarya, sai mun zo in an kwana biyu. Dariya Aliyu Haidar ya yi musu, inda a nan suka yi sallama haɗi da barin estate ɗin nasa. Komawa Hajiya Sa'a suka yi tare da Haidar, inda a nan ta tabbatar ma Dijama ko motsawa ba ta yi ba, don fuskan nata na cikin mayafin da aka rufe mata fuska da shi. Sosai Hajiya Sa'a ta yi musu faɗa, inda take kuma jaddada ma Aliyu Haidar ya riƙe amanar Dijama, kar ya zalunce ta, ya kula da ita fiye da yadda take son gani. Bayan ta gama musu ne ta kuma yi musu sallama, inda Aliyu Haidar ya raka ta har inda ta yi fakin ɗin motanta, sannan ya dawo bedroom ɗin Dijama. Cike da matsanancin farin ciki ya shigo, inda ya tsaya yana mai kare mata kallo, wanda sanye take cikin saƙensu na Fulani baƙaƙe. Tabbas ta yi matuƙar kyau a cikin shigar tata. Nufar ta yi haɗi da yayin mayafin fuskar ta, wanda nan cikin sauri ta rufe idonta, bin fuskar ta yi da kallo. An zauna an dudduge da baƙin kwalli, an zauna an yi diddige da baƙin kwalli da jan baki. Duk da shi ba mai yawan dariya ba ne, amma sai da ya saki murmushi. Ƙare ma fuskan ta kallo yayi, wanda nan ya lura da yadda yayi ja alaman kuka da ta yi. A hankali ya ce, Dija na, kin ganki kuwa yau kin fi min kowace rana kyau, amma kuka kika yi ne ko ba kya son gidan Hamma Aliyu naki ne? Ba tare da ta buɗe ido ba ta fisgar masa da kai alamar a'a. Ganin haka ya sa shi murmushi, wanda a hankali ya kai hannun shi zuwa kanta, wanda aka gingima mata wani ɗauri. Da cire wannan shi ne ya ji wani irin ƙarnin man shanu ya buge shi, inda nan take ya fara jin tashin zuciya, don shi mutum ne mai ƙyanƙyami. Daurewa yayi ba tare da ya nuna mata ba ya ce, Dija na, maza zo mu je na kwance wannan kitson. Sannan sai a nan cikin sauri ta ware idon ta haɗi da binsa da kallo, sai kuma ta ce to. Miƙewa ya yi haɗi da nufan privacy, inda ita ma take biye da shi. Bin toilet ɗin ta je da kallo, don a tunaninta wani ɗakin ne na daban. Kuma ya ɗauka haɗi da ajiye mata wani da kujera, sannan ya ce ta zauna. Ba tare da musu ba ta zauna, inda nan ya fara kwance mata kutson da bai fi ƙwaya shida ba. Nan da nan ya gama, sannan ya miƙe ya ɗauko wasu man gyara gashi da sabulun wankewa.
Nan ya soma wanke mata kan nata, inda duk inda ya ce ta yi bata masa musu take yi. Kafin lokaci kaɗan tuni kan Dijama ya fara fitar da sayayyar ƙamshi, don Aliyu Haidar sam ya kasa barin wanke mata gashin nata, musamman yadda ya yi laushi ga santsi. Sosai yake shafa gashin da tsayin da ya yi ya bashi mamaki. Gashi ne ya kwanta har gadon baya. Bayan wasu mintoci ne ya miƙe haɗi da ɗaukan kayan wanke baki, Colgate, Maclean da sauransu. Ɗaukan brush ya bata, sannan ya ɗau nashi, dan ya ce duk abin da ya yi ita ma ta yi, wanda haka ko aka yi, don Colgate ya fara zubawa a bakinsa, inda da Dijama ta zuba nan ta juyo wani irin azaba ga raɗaɗi da yake bin bakinta, harshen ta ko kamar zai fita saboda raɗaɗin azaba. Fiye da minti 5 sannan Aliyu Haidar ya ce ta zubar. Bayan ta zubar ne ya sa mata makilin, sannan ya ce ta fara brush kamar yadda yake yi, wanda haka suka dinga wanke baki fiye da sau 7, don bakin Dijama tun yana zubar da jini har ya daina. Sannan ya nufi babban dab haɗi da haɗa mata ruwan wanka. Sannan ya nufi baf ya haɗa mata ruwan wanka. Bayan ya kammala ne ya fito haɗi da kai hannunsa kan saken jikinta, wanda sai a nan ta riƙe hannunta haɗi da kafe shi da daradaran idanunta. Idanun nata kallonsa ta yi haɗi da sakar masa murmushi, kallon ta yi haɗi da sakar mata murmushi, sannan ya ce,
Cike da tausayi murya da sanyi ya ce, "Dijama, ba kya so na yi miki wankan ne?" A maimakon ta ba su amsa sai ta yi shiru saboda yadda maganar ta yi mata nauyi a ƙwaƙwalwa. Murmushi ya kuma yi, inda nan ya kuma kai hannunsa ga kan rigar saƙen jikinta. Ganin ya fara ƙoƙarin raba ta da shi ne yasa ta saurin cewa, "A'a Hamma Haidar, ba na so, ka bari zan iya da kaina." Dago idon sa yayi haɗi da sauke sukan nata haɗi da yi mata murmushi, inda ganin ta gama ruɗewa gashi ko ina na jikinta rawa yake yasa shi janye hannunsa daga gare ta. Cikin sanyayyar murya ya ce, "Okay, to na ji, bari na haɗa maki ruwan wankan." Bata ba shi amsa ba illa juyawa da ya haɗi da fara haɗa mata ruwan wankan. Bayan ya kammala mata komai ne ya juyo haɗi da ce mata, "Gayi nan na gama, in tafi ko in tsaya ki gama? Kin ga sai in taya ki ma," ya faɗi yana mata dariya don ya san amsa ma a'a ne. Ai fa nan cikin sauri ta girgiza masa kai haɗi da cewa, "A'a, zan iya da kaina." Dariya ya kuma yi haɗi da barin mata toilet ɗin da dan ta samu ta nutsu. Ba fitan da fitansa ta hau bin ko ina da kallo, wanda idan ta ya sauka akan ruwan da ke cikin wani katon bawo. Shiru ta yi haɗi da cewa a zuciyarta, "Wannan wani irin rayuwa ne a ce duk girman mutum sai ya shiga wannan katon bahon kamar wani jariri." Tsaki ta inda a zuciyarta take cewa ita sam za ta ce Hamma Haidar ya canza mata wurin da za ta rinka wanka don ba ta son nan ƙato da kai a ce sai a baho za ka yi wanka. A haka ne take ta surutunta a zuciya, inda ta isa wurin bahon da yake cike da ruwa. A hankali ta kai kafa ta cikin ruwan don tsoro take ji kar wani abin ya za ta yi ciki. Jin kafanta ya sauka kan wannan abin mai kaman kwalba yadda take cewa, nan ta sa ɗayan kafan nata a hankali. Sai a sannan ta ganta a tsakiyar ruwan ta fara sulluɓe kayan jikinta. Tana yi tana waiwaye kar Aliyu Haidar ya zo, waiwaye kar ya zo Aliyu Haidar na kallonta. Da ta gama cirewa ne ta shige cikin ruwan ɗumin, wanda nan take ta ji wani irin ƙamshi ya cika ta. Wani lallausan soso ta kai hannunta ta haɗi da ɗauka, inda a hankali ta fara dirge jikinta da shi, don bata tsaya neman sabulun ba, don a gaban idonta Aliyu Haidar ya zuba sabulu a ruwan wankan. Ta fara dirje jikin nata ne ta ga kumfa ya cika cikin wannan bahon, wanda gaba ɗaya jikinta ya rufe, fuskanta kaɗai yake waje. A haka take ta wanke jikinta, wanda sai da ta zo ɗauraye rumfar jikinta ne ta fara raba ido. Sai da ta zo ɗauraye kumfar jikinta ne ta fara raba ido, don gaba ɗaya jikinta kumfa ne, kuma bata san yadda za ta yi wanke jikin nata ba. Motsinsa ta jiyo a bayanta wanda ya sa ta saurin rufe ido. Ƙarasowa ya har zuwa inda take, don ya dama ya san bata san yadda za ta wanke jikin nata ba. A hankali ya kai hannun shi haɗi da ɗaukan soson da ke gefen ta ya fara wanke mata jikin nata. Jin hannunsa akan jikinta ya sa ta murya da rawa ta ce, "Ni fa bana so, na gama wanke jikina." Murmushi ya haɗi da cewa, "Zan ƙara wanke miki ne ko ba kya so?" Nan ta ɗaga masa kai alamun da cewa eh. Langwabe mata kai yayi haɗi da kai fuskarsa daidai nata ta yanda ɗayansu na jiyo numfashin ɗan uwansa, sannan ya ce, "Please ki bar ni na miki, ina son taɓa wannan lallausan fatan naki ne." Ganin ya kai hannunsa yana shafa mata jiki yasa ta yin shiru da bakinta, inda lokaci ɗaya hawaye ya fara wanke mata fuska. A hankali kuma cike da yarinta ta ce, "Hamma Aliyu, wannan fa ba kyau. Yawin da ta ce min in namiji na taɓa jikinka ka ƙyale sa to sunan ku yan iska, kuma ta ce duk inda nake tana kallo na." Ta karke maganar tana mai zubar da hawaye. Murmushi ya inda nan Dijama na magana. Murmushi ya inda nan Dijaman magananta ya basa dariya, wanda sai da ya yi dariyar sannan ya ce, "Ai yawin da bata ce miki har da mijinki ba, ni ai yanzu mijinki ne ko Dija na?" Kasa bashi amsa ta don maganar san bata gamsu da ita ba. Ganin ta yi shiru ne ya bashi damar ci gaba da wanke mata jikin nata, inda lokaci ɗaya ya fara jin wani iri a jikinsa, wanda da ya kai hannunsa kan dukiyan fulaninta nan take saurin rufe ido don wani yarne yake bin jikinsa. Kusan minti 5 yana ƙoƙarin controlling ɗin kansa don san bai shirya jima Dijan tasa wani abu na mu'amalansa aure ba, don a ganinsa zaluntar ta zai yi in ya kusance ta a wannan shekarun nata. Kuma duk da hakan ma yana so sai ta ƙara sakewa da shi ne sosai, don ya lura Fulani babu yarda. Da ƙyar ya samu ya daidaita natsuwarsa, inda a daddafe ya gama wanke ta haɗi da sakar mata shawa. Towel ya ɗauka ɗan ƙarami haɗi da ɗaure mata kai da shi, wanda gashin nata yake ta zubar ruwa. Nan gashin nata ke ta zubar ruwa. Nan ya ɗauko babban towel ɗin haɗi da miƙa mata, ya ce ta ɗaura ta fito, yana jiran ta daga waje. Karɓa ta yi haɗi da saurin rufe idonta, shi kansa saurin ficewa idan baya son ya cika kallon surar jikin nata wanda yake fisgarsa.
Shi kansa bai san haka Dijaman take da diri ga dukiyan Fulani haka ba. Da fitansa ya zauna akan bedside drawer yana mai lumshe ido, inda duk ya rufe idonsa ya buɗe yake mai tunano surar jikinta. Dijama kuwa da fitansa ta ɗau towel ɗin da ya bata haɗi da Dijama kuwa da fitansa ta ɗau towel ɗin da ya bata haɗi da jin duniya duka ta yi mata wani iri. Sai da ta zauna ta gama kukanta sannan ta fito, inda a zuciyarta take cewa Allah ya kawo Minash don ba za ta iya ɗaukan wannan ɗabi'a ta Hamma Haidar ba.